Salamu alaikum.
Waye ne?
Ha? Chairman.
To ya gari?
Ibro.
Eh?
Lafiya lau.
Madalla.
Ya gari?
Lafiya lau. Ban ɗaki zan na ji ana ƙala min sallama, na ce kowa ya dai barin zan fara ganin sa.
Eh to, in dai matsuwar taka ba ka matsu sosai ba ne, na jin tawa matsuwar ta fi taka.
To.
A matsayin ku Ibro na dattijawan gari, ka san matsayina akan harkar wannan siyasa a wannan gari namu.
Haka ne.
Ka san ni ne chairman na party. To wani abu ne da yaran nan suke mana, ko ƙuruciya ce take ɗiban su, suna ganin sun riga burin siyasa ka sun kai ga gaci. Kansilolin nan nake so Ibro, shawara ce wannan wanda da Allah ya sa na same ka a gida. Magana ce ta ta ofis, amma kafin ta je ofis in same ka a gida irin ku irin ku, in ya so in ta fita kowa ta fasu yayi.
Haka ne.
Kansilolin nan nake so a matsayina na shugaban fati ku mara mun, ku ban goyon baya, sauke su za a yi. Saboda ba sai mana komai, ni dai a matsayina na chairman ba sai mun komai ba wani.
Ayo kuma sai ma tunda ba su sake ma uwa ba. Sai ma. Ai ba sai ma ba tunda ba a Allah.
Ibro, shawara ce na zo da ita.
Ka gaji da gyatumar kana neman gyatumar wata gyatumar ko?
Shawara ce na zo da ita.
Shabar.
Matsayina na chairman na party Ibro.
Chairman
Ni honorable chairman na party Ibro, ni honorable
Kai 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 kai, ko wando ba ya masa faci sai ya sa shi.
as a honorable chairman of the party, Ibro, you are trying to challenge me.
Fatin banza, na ce fatin banza, sha sha sha.
You are trying to challenge me at your house. A matsayin na chairman na party a ƙofar gidanka ni za ka bata wa rai Ibro. As a chairman party, you are trying to challenge me.
Kai, please, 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 don't trust to me. Wallahi dan.
Who are you? You are as your message. Ba ka da ba mu ne satan ku ba fatin.
Layo ka san dai ni ma na yaƙi da jahilci. Don't trust me.
Na gode, amma Ibro ka san da sani wannan abu da na shirya ko muka shirya babu ko da kai ko ba kai kuma za a yi.
Allah bar eriyar gurin nan kwan haɗa ka da buta.
Idan an sauke su as a chairman party, Ibro ne kake daga abuta ka wani haka bai ruwa isha.
Fatin banza. Fatin ba talaka zai huta. Allah ka bar eriyar gurin nan ba Allah.
Na gode, siyasa ce ba komai Ibro.
Sha sha shan banza, sha shan wofi.
Na gode, kuma ba fashi wallahi da abin da muka shirya ko kai ko kar kai ba ɗanka dai a cikin kansilolin nan ba kaninka ba kada.
Ta baban Amerika.
Waƙa ta magana ta zama
To gwara waƙar, wallahi gwara waƙar da maganar.
Thank you very much.
Ta baban Amerika.
Honorable Chairman Party. Na gode, Ibro. Ba komai, no problem.
Baban Fati, ai kai ba baban Fati ba ne, baban Fati ne. Eh yanzu ka bar kwan ban mara ma baya ba, kai saka kai wani kafafa, shashashan banza, shashashan wofi. Ha? Wannan irin ku ne ba kwa san ku ga talaka ya motsa, ku dai ku samu. Sha sha sha. To bari in ya samu kuɗi ya zo ya kama ka jibge. Kuma duk da dai ba ka canza riga ba, kana wani azin lumbur. Tafiya tashi kafiya na ci.
Assalamu alaikum. Barka dai.
Wani rabin, barka dai. Wani rabin, barka dai. Barka, wani rabin, barka dai. Lafiya kalau, barka dai.
Yau mana ya aka yi ne?
Barka dai, lafiya kalau, lafiya lau.
Yawwa. Ka gane, ina zuwa ka gane.
Daman neman ka nake.
Wani rabin ne maka bayani.
Eh, ya guda muna zuwa.
Wa shekarun can da suka wuce macizai sun yi bataliya a nan cikin dajin nan.
Hada gafiyoyi. Wallahi tallahi hada gafiyoyi.
Ai ko matsalar guda ɗaya. Duk sanda mutum zai kawo korafi ya kawo abin da ya zai shafi al'umma baki ɗaya. Wannan gurin kamata a yi aikin gayya baki ɗaya. A sassabe gurin nan, bishiyoyi a yi musu kundumi a gyara su.
Wallahi ta aikin ku ne wallahi.
A ko ni ai abin da yasa ni har yanzu fa ban fuskanci wani abu ba.
Ta aikin ku ne wallahi.
Wannan saboda abin da yasa neman ka nake yi.
To,
Kaga kansuloli a garin nan, a mazaɓan nan, ko ba haka ba, kansuloli nan da ake mutane ake kirawowa waɗanda aka san an yi wahala da su, sai a gunduma wata kwangila sai a baka ka je ka yi ka samu wani abu. Amma har yanzu fa ni ban fuskanci wani abu ba. Ko na rabin ko kuwa sai dan je ƙofar gidanka kwana na kwana ma a banza zan tashi.
a daushe, bari ka ji wani abu da muke gani. Wato mutane sun kasu iri daban-daban. Gwamnati sarki goma zamani goma. Zance na gaskiya ni ina duba tsakanina da Ubangiji.
Tabbas wannan rabu.
Duk mutumin da ya yi abu na rashin gaskiya ka tabbatar da cewa wallahi zai gama da ikon Allah. Me yasa ake yin misali Sardauna?
Gaskiya wannan.
Ana misali Sardauna suka
Gogaye ba.
Allah jikan maza.
Amin amin. Saboda sun yi gaskiya.
Kai wannan kai munafiki ne kai wallahi.
Ake magana su ba
Daushe bi na hankali daushe.
Kai dai dan munafika ne.
Daushe bi na hankali daushe.
Ka san lokacin da Na hana ido na bacci.
Daushe bi na hankali.
Me yasa kuke
A
Wallahi sai hana wannan rabu ya ba Ba dai ka zo karɓa ba ne.
zo zo ka zo. Abin da ke so da kai.
Eh.
Kana ji?
Wallahi yanzu ma fa sai da na ciyo bashin dan wake.
Abin da Ka zo ƙoƙarin zan maka.
Wallahi tallahi.
Ka zo zan sama maka sana'ar yi. Zan sa a koya maka sana'a a ɗauki wasu abubuwa a baka a baka.
Sana'a?
Eh. Ai abubuwan da ka riƙa bi kana kewaye kewaye.
Wannan rabu a koya masa kafinta.
A'a
Ba zan yi aikin kafinta ba.
To a koya maka dinki.
Kar ma ban ma ka fa.
A'a kai haƙuri.
Ko da rabin zan buge shi wallahi. Allah zan
Wallahi kana buge ni ka buge.
Sallame ni, sallame ni, sallame ni.
Me aka sai da wa?
Kun a sallame Ruwanka.
Me ka siya? Me ka siyar?
Sallame ni.
Me ka siyar?
Na daushe.
Alhaji, ɗaya za ka bashi, ɗaya za ka yawwa, ɗaya za ka bashi.
Dan Allah ban 1000.
Ba za a baka 1000 ba. Ɗaya za ka bashi.
Dan Allah ban 1000.
A Allah.
Yawwa, Alhaji ba shi ɗaya.
Ai kuna da yawa. Ai dama na ga
20 ko 30 ko 10. 20 ko 30 ko 10.
Abin da isa ne ba zan karɓa ba, ba zan riƙe ba.
Eh?
Kamsila kaga ba magana ni ma fa zan iya tsaya takarar na fa. Harkar nan fa duk fa jama'a ne, kai ma ba takardun ka ba ne.
Ba fa hawa ake ba.
Zan mare ka. Hai.
Ina
Ba fa zan ka ba ne ni ka ga masa.
A daushe.
Wallahi zan sare ka. Nan na fa da makami.
Daushe.
Zan sare ka fa.
Zuwa.
To shi kenan.
Daushe. Na yadda za ka iya kansila.
Ye ba zan karɓi ₦20 ba.
To shike ni ita nake da ita in ba za ka ɗauka wanda kayan.
To ta je ka riƙe.
Na riƙe.
Ka riƙe. Ni ba mu ba ne ni.
Ka je ka riƙe Eh.
Yawwa gata. To ka.
Kin banza aikin wofi. Ƙaryar banza ƙaryar wofi. Ai da harkar nan.
Wa yake ƙarya?
Ban mare ka. Wani rabu.
Kyale shi mai magana sa.
Wani rabu.
Haba.
To shi kenan kansila dai.
Eh.
Dan ƙauye.
Je ka shine.
Dan ƙauye.
Amma fa ina sa ka gane. Ka ji ko?
Kuma Allah in dai muna raye sai na tsaya takarar nan.
Wallahi
Allah
Ka tsaya dan Allah ka tsaya.
Ba wata ƙarya da za a yi mana. Ai mun muka hana idan mu bacci.
Dan ku ta bacci daga yanzu ku fara Ku bacci ba.
Ko waye waye da kwakwatu, waye da mazabarka, waye da kwakwatu.
Kuma sun tare kanka kai dan siyasa.
Ko tsoron ka nake ji, ba tsoron ka nake.
Ni tsoron ka nake ji.
Karfa ka zage Karfa ka zage To shikenan.
Tsoron ka nake ji. Kai ka zage ni. Kai ka zage Kan ka zaɓe ni.
To shikenan.
Daga yau na karkar
Dan zan iya gabje ka da mari, ba tsoron ka nake.
Ƙuri'a ka na yafe ta. Karkar samu guji.
Karfa ka zage ni.
Kai ka zage ni.
To shikenan.
Kai ka zage ni. Ka ci wawa kawai.
Ya isa wannan.
Da keki.
Wannan rabu ya isa ba.
Wa bi kai.
Ka bace wannan rabu.
Sha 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 kana magana kana.
Ya isa wannan rabu ba ɗabi'a Wannan rabu ya isa.
Auna mutane yau.
Ya haƙuri wannan rabu ya haƙuri. Wallahi taba hankali ya samu.
A'a iskanci.
Baka ga wani bugu da ya kai mun ba. Sai na ji a ciki na.
Iskanci.
Wallahi taba hankali da ke damu.
Kyale shi ba.
A yi haƙuri.
A ka jama'a zan biya su.
Eh in Allah ya ga wannan rabu za a gama abubuwan nan insha Allah.
Kai an bari kai inda an hana tartar ka kai labari.
Su Bala ta bala su Abdullahi kwanta duk za su zo su gyara nan Allah ya yarda.
Yau.
Kaga abin da isa kaga kai ne uban jam'iyya ko kuwa?
Ina ɗaya daga cikin fatin ne.
Yawa, to kaga kai ko kuka tsaye da ɗan takarar nan fa, kamsilan nan fa aka zaɓe shi.
Hankaka?
Yayi hankaka.
Eh.
To yanzu gaba ɗaya abin da yake yi cin mutuncin in ya yi wannan gobe sabo zai. Yanzu ta kai ta kama wai shekaran jiya na je. Wai zai sa a buge ni. Ka ji kai?
Hankaka?
Ye. Na ce to Wai zai sa a buge ni, na ce alƙuran baka isa ba.
Zai sa a buge ka? Duk irin gwagwarmayar da kuka yi?
Ye, na hana aiki na bacci.
Ko da yake ban kaɗa hanzarinka ba daushe. Ni ma nan kawai ina matsayin uban jam'iyya ne. In kana jin je kana yakan uban jam'iyya a gurin wannan.
Barka dai.
Da ni da
Sale, to da shi muka je.
Ya wani yaro na sai
Mutum jiki Sale ne. Da shi muka je muka gurin sa.
Ni ma da ka ganna hankaka da ni da banza duk ɗaya a gurinsa. Masu mutuntunta na matsayin uba suna mutunta ni. Lokacin da aka ba irin ƙorafe-ƙorafen da ba a kamun ba. Cewa korarren ma'aikaci ne. Ko da wajen kun ji kun gani. Korarren ma'aikaci ne kuka ce kun ji kun gani.
Wallahi sai da kai zancen nan. Kace korarren ma'aikaci ne. Bai san halarci ba.
Dismiss ogansa ya rubuta masa an kore shi kwata-kwata. Totally mai laifi ne.
To kaga ku kuka Tunda ka Laraba ake gane.
Kuma da za ta yi kyau. Ina da laifi kuma da laifin Sai mai ta addu'a zaɓe ne.
Kenan. Zan huce.
In ba yau da gobe Ba fatin haka yake nan.
Zan huce. Sallame ni kai din ma an ka ban fa so nake fa.
Kar ka ji an ce A'a, kar ka ji an ce uban fati kuma duk nauyi ku ta jibga mu.
Kaga fa uban fati ne kai.
Yanzu ai lokacin da ya kamata ne ma a riƙa zuwa har gida ana sa.
Na barka lafiya.
Eh, shikenan.
A huta lafiya.
Ba komai in Allah
Amma na ko wata tafkar hanci ba fa. Zan haɗo yan uwana fa mu wata tafkar hanci. Saboda zan iya zanga zanga fa.
Na daushe.
Kwantar da hankalinka.
To shikenan.
Wannan tsari in Allah ya yarda mu mun san yadda za mu ɗau matakin kama.
Eh, ba komai. Ba komai.
Kar ka ji komai.
Ba komai. A ba komai. Eh, ba komai.
Kar ka ji komai.
A huta lafiya.
Na gode. Na gode.
In dai ba kuwa tufkar hanci ba, wallahi za mu iya zuwa mu nano sakatariya wuta.
A'a. Ni na ce ma kar ka ji komai. Yau sakatariya an ka kona ai ta jama'a ce Daushe.
A'a, eh, madalla.
Ai ta shafe ka kai ma.
Madalla.
Yan baran da ma an ji jiki. Sai yayan uban ƙungiya sun ba sai abin da hali.
Ya gari? Lafiya da
Ya aiki.
manyan yan ta'adda.
Alhaji, ai yanzu ai an jira wannan Alhaji.
Ya gari?
Lafiya kalau wallahi.
Mu da aka ce za a sassare ba zo a sara mu ba.
A Alhaji, ai wannan magana ta ce Alhaji. Wallahi tallahi mun gane ashe Alhaji zuwa suke su buga mu su ba mu wuwi da shurushu mu sha mu riƙa ci manyan mutunci Alhaji.
Idan ɗan siyasa ya zo ya ce mango sha wiwi, ka je kai wani rashin mutunci ce ne haɗa ni da ɗanka.
Kuma wallahi Alhaji ko wallahi Daushe shi ke zuga mu a wannan abu.
Ka taɓa ganin wanda zai sa a ga wani wulaƙanci ya haɗa da nasa?
Babu. Wallahi sai mu ga ashe gaskiya da yake ga ita ce mafi amfani.
Ku rinka karatun ta nutsu. To,
Wallahi Alhaji.
wannan dai tun da kun gane kun wa kanku faɗa, shauran ma Allah ya sa su gane.
Eh. Yanzu ga shi ni na ji daɗi Alhaji, an sayan babur ma na taɓa.
To ka gani.
Wallahi yanzu a taɓa nake.
To yanzu ai an samu sana'a.
Eh, wallahi an samu babur.
An samu sana'a.
Wallahi guda biyu aka sai mana.
An samu sana'a.
Wallahi.
Sai dai a rinka hankali.
Eh.
Saboda yanzu akwai masu fakewa da guzuma a harbuka sana'a.
Gaskiya ne.
Yanzu ka za ce wai za
Eh, na gane Alhaji.
wai sun fi kowa sanin Allah wai za
Bayan su ma ba su gyara kansu ba Alhaji.
kai kai kai.
Ko ka san mun muke a taɓa muke ɗauka.
Mu da muka mu ne fa aka yi da mu shekaran jiya, aka yi da mu jiya, yau ake yi da mu, gobe ma cikin ikon Allah za a yi da mu.
Ƙwarai. Kuma an buga an baku ba dai mutum ba sai dai Allah.
A'a.
Wallahi ba dai mutum ba Allah sai dai Allah. Ha ai wallahi Alhaji muna ganin duniya.
Ai yaro, mu wai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Eh, gaskiya ne Alhaji, gaskiya ne.
Tunda mun ga an yi da mu shekaran jiya, an yi da mu jiya, yau ana yi da mu, gobe ma cikin ikon Allah za a yi da mu.
In Allah ya so da annabi ai muna sa albarkacin manzon Allah.
To me za mu ce da Allah?
Ƙwarai ku Alhaji.
Sai godiya.
Wallahi.
Fulana fulana baya jin faɗa. Manyan manya canza riga, manyan manya canza riga, ya ki canza riga. Kai kenan a singileti.
To shi ke Alhaji, ai dan gaya masa Alhaji. Zan gaya masa.
Yaro, kana wanka ba gane muke ba da wanka ba gane wankan ka. Kai kenan riga ɗaya wando ɗaya.
Gaskiya ne. Wallahi tallahi Alhaji.
Da Allah ku rinka ja masa kunne.
To ba ku Alhaji, za a gaya masa.
Tunda matashi ne irin
Eh, za a gaya masa. Sai a haɗa ma cikin kuma dai a ba ku Alhaji ko?
ya ba komai. In ka je ka ratsa asibitin nan na Tarauni ka ce da duk kunna duba shi.
To shikenan ba ku Alhaji, zan gaya masa Alhaji. Kuma in za ka je unguwa akwai babur kusa.
To ba komai.
Sai ka shiga kusa Alhaji.
Da Allah ka ce da duk kunna duba shi.
To zan gaya masa Allah ya yarda. To Alhaji.
Allah ya ba shi lafiya.
Amma.
Mu ma Allah ya ƙara mana lafiya.
Kun ga Allah ya ƙara kawo mu zaɓe ya zo. Kuna ji na? To, kun ga wannan honorable da yake mana ba ƙaramin taimako yake mana ba. Saboda kan mu yarda mu kuskura ya kuɓuce mana daga hannunmu. Mu je mu yi hangen wani abu daban wanda zai zo ba za mu samu taimakon nan da ake mana ba. Kin gane abin da nake gaya muku? Saboda ba ƙaramin taimaka mana, kun ga ya ja mana ruwa. Ya mana ruwan, ya mana wuta, an ja mana wuta, ga burtsatsai an mana abubuwan ci gaba da kwalbata da su menene an mana ayyuka.
Gaskiya kin yi tunani.
Saboda haka shi sa na kira ku nace gara mu yadda a matsayin mu na zawarawa. Kan mu yadda mutumin nan ya kuskure mana, mu yi ƙoƙari mu san mun zaɓe shi.
Gaskiya kuma wallahi wannan
Amma ku ya kuka ce ne?
Gaskiya wannan shawarar taki ta yi fa.
mutum da ya gaji mutunci haka yake da.
Kin gani da za a yi ƙoƙarin da za mu yi, kan mu yarda da kuɓuce mana daga hannu, mu riƙe shi sosai idan zaɓe zo mu saka mana mai ƙuri'a idan ana saka 10 don mutum ɗaya to mu yi ƙoƙari mu sa mishi. Saboda haka shine na kira ku.
Gaskiya ne, kin yi hange. Wallahi kin kyauta.
Kaga kamar matar sayin nan wanda Allah ya bashi Hajiya Aisha mai kirki, mai mutunci, ga ta da fara'a, ga ta da karɓar mutane, matar shi. Wallahi nan da Fauziya za ta haihu na je gidan shi baya nan, haka ta ɗauko 10,000 ta bani.
Allah.
Wallahi haka ta ɗauko 10,000 ka ta da karɓar mutane faran faran.
Kai gaskiya. Kai gaskiya.
Ban taɓa gani na wata anshe ni hannu biyu biyu, na ji daɗi dai farin ciki.
Gaskiya ne.
Saboda in dai tunda mata hankaka ce, ke san ni ma hankaka akwai faran faran, akwai son mutane, akwai dariya.
Akwai mutunci.
To saboda haka shi yasa nake roƙon ku Allah taimake mu.
Amin.
Saboda haka mu ci gaba da addu'a kan mu yadda ya kuɓuce mana, kada a yi haka a yi haka, kan a yadda a tsaya kaifi ɗaya.
Gaskiya kin yi hange. Gaskiya tsaya kaifi ɗaya kawai. Wannan shawarar taka ta yi daidai.
Allah tsayawa to shikenan, shikenan.
Amin, Allah ya tsaya mana, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ƙara ba su haske, kuma Allah ba su ladan abin.
Mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Shikenan, mun gode.
To shi kenan, mun gode.
To bari da raka ko? To shikenan.
Kusan gaba ɗaya Allah ne in honorable mu muka yi honorable.
Gaskiya gaskiya ne.
Ko kuwa mun hana idan mu bacci, mun yi ɗauki ba daɗi, mun yi rigima da yayan mu ma mun yi rigima.
Kwarai haka.
Kai da kusan kai da Gidan kuma kun yi rigima.
Kuma bai ba.
Kace ba za ka yi shi ba. Kai ma ga kanan.
Gaskiya haka ne.
Wanda yake auren mijin kanwarka. Har rigima kuka yi.
Ni na raba su ma.
Kai rabe a Ya kamata kai ga ka ga zaune.
Ni na raba su.
Ai yaya ga
Kusan wannan rabu ina kusa da gidan ku. Ya muka ce ba za mu zaɓe shi ba.
Ko mu duka da mu so ba ko wani gari.
To mu tsaya mu ƙwatar wa kanmu yanci.
Gaskiya ne.
Mu je gurinsa ko a gida ko a kan titi ko a sakatariyar ƙaramar hukuma. Wala duk wanda muka samu ta ya sallame mu.
Gaskiya.
Yawwa.
Rikici da muke wo. Mu da muna ba ko mun zo. Mun zo kun da mutum ne kirki
Dan munafuka zai yi magana.
Mun zo gurin ta mutum ne kirki cewa ta soke ma wannan gari da watana. Ita wannan rabu wannan. Ka sa mutum ne kirki cewa.
To wallahi sai ya bar garin nan. Allah fa.
Ta ni gurin.
Wallahi sai Wallahi sai mun yi gulma wallahi an.
Ya raba Ilorin.
A za a koma ƙasa.
Kai fa ba garin ku ba ne ba. Kuma ga kai ba garin ku ba ne.
Mutum ne kirki cewa.
Wallahi Allah fa. Kai ka ɗan iska ne kai. Ku zo ku zo wallahi sai mun je. Allah.
Kala kuna yi wo.
A dan mutumin da ya taɓa mu sai.
Wallahi kala duka kala kwane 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 da salamu wo.
Kai,
Baba baba baba. Haka ana yi wo.
Ka san a halin da nake.
Baba, haka ana yi a wannan gari wo.
Kansila ne ni zaka wuntulo min cikin ɗaki.
Haka ana yi wo.
Kuma saboda Allah wannan kamar ka kama farmaki.
Wani mutum moka ne wo, moka ne wo.
Lafiya.
Duka duka ka same mu ta tare ta iska wo. Sun sha gwana wo. Ta ci wo mu ga mu ta wo ko wani kansila wo. Kaja mu sabe shi wo. Mutum ya banza ci wo, ba ta da adalci wo, ba ta da kirki. Na ce kariya ne wo, wannan mutum kansila mutum na kirki ce wo.
Akan haka
Ita ce ta je ma wannan gari. Ta ba mu gida mu zuna wo, ta ce mu zuna lafiya wo. Kuma sa ce wannan mutum banza ne, mun ci ba mai daba ta ce ku turu ba mu ta buga mu. Ta iska su buga ne wo. Sun ƙwace wula na wa wo. Haka na yi wo. Ki ga musu na fi su ƙwaya wo. Na haka dama wo. Na haka ne haka wo. Suna buge mutum.
Ni dai kaga garin nan da ka zo ba dan kansila ba, ba zan ajiye ka ba. Abin da nake so da kai, ka ba a hankali. Zan samu Hajiya Binta yar mulki.
Ki ga mata wo.
Ita ce maganin yan jagaliya.
Mata wo, ki mata wo.
In ka zo da jagaliya, Hajiya Binta yar mulki ta irgo masu kyau ta miƙa ma, sai ka tafi salin alin. Ka gaya mata.
Sai gyare wo.
Yawa.
O ṣe o.
Ka gaya To.
O ṣe o. Ọ̀dà wo. Ọjọ́ ńlá.
Ma iyaka beji za ka gaya, ka gaya mata. Ni ba ruwa na da iya beji. Da kake magana fitina za ka tayar, kai yanzu ka tada fitina ka kai labari. In aka baka da iya yan jagaliyan nan, ai shi dan jagaliyan ka ga an yi fitina da shi, to baka bashi bane. Ya sha wahala, ya ma bauta, ya ma ɗawainiya, ya yi zage-zage, ɗure-ɗuren ashar. In ya zo ofis ka wulaƙanta shi, dole jagaliya ya zage ka. Kuma daushe zan same shi. Ba a haka. Ai ta jagaliya ba hauka ba ce. Jagaliyar da ilimi ai tana da daɗi. Sai ka zo ka kama mutum ka rarrabe shi, kai ka halicce shi. To ni ba na son shashanci, kiɗan ganga da lauje. Za mu gaure ni.
Kai, ya masu yana.
To na baro su kan hanya suna tahowa.
Kuma shi ne ka sake baki ka to ka su?
Ku mana suna kan hanya wallahi wannan rabu. Suna kan hanya mu ba wannan rabu. La wannan rabu. Suna kan hanya wallahi wannan rabu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya
Wane ne?
Allah ya kiyaye.
Wane ne kansila ya buɗe sarki?
Ciyaman.
A wane ne ciyaman? Ga ciyaman nan?
Ai ko kai Ne manyan.
Gurin ka na zo. Na je gida, yaron wajen ka yake cewa ka.
Kallon.
Ka same na gida ko zan yi?
A
To wannan sai ka shigo wannan rabu.
Yawa.
Yawa. A honorable kansila, shugabanci na jam'iyya Allah ne ya bani, kuma nauyin nan da Allah ya bamu da yawun ku kuka zaɓe mu. Ku yanzu ku ne masu ofisoshi, ku ne masu harka ta jama'a, ku ne kuɗi suke shigowa. To ba wani abu ne sa ka ga na ce maka za ka same ni a gida ko nan za mu gama magana ba, saboda wani yaro da na ganka da shi. Kansila, za a sakar mana kuɗi a matsayin mu na leaders of the party, shugabannin ƙungiya, ko ba za a sakar mana ba? Muna nan a buge ba gidanmu. Me amfanin shugabannin ƙungiyar? Me amfanin mu? Sai da riƙa chairman party, chairman party.
Shugaba.
Honorable.
Kai shugaba ne na fati, kuma ku ka samu a gaba ka zaɓe mu. Amma fa ina so ka gane cewa a gabanka ranar rantsuwa aka danƙa mana Alƙur'ani mai girma.
Cewa mu rantse ba za mu yi wa jama'a ha'inci ba, ba za mu ci amanar jama'a ba, ba za mu yi wa jama'a sama da faɗi ba. A gaban ka da ake wannan. To kuma yanzu gashi kai da kanka ka zo kana cewa mu buɗa muku hanyar rashin gaskiya ku samu kuɗi. Ina tunanin rana ɗaya, ranar tashin alkiyama, ma'aunin da aka auna wa Sayyidina Abubakar ayyukansa da yi da shi duka za a auna mana.
Yau malkin. Annabi ya yi gaskiya.
To idan muka kuskure, ta wace fuska za mu fuskanci Ubangiji?
Gaskiya.
Yaya za mu karɓi littafin ranar tashin alkiyama? Ina jin tsoron ranar haɗata da Ubangiji. Shi yasa zan tsaya iya gaskiya ta zan yi. Yanzu bari maka misali. Wannan rijiyar ruwa zan Alhaji na Maroko.
Alhaji na Maroko, na ji kwamaret.
Eh, shi ya mutsa lamba, ka san ni tare ke da ku. Shi ya mutsa lamba na bashi kwangilan nan. Tun da ya zo ya wannan kwangilan, ina jin wata ɗaya aka samu tsakanin babu ruwa ba komai, sai kashi ake asara.
Kuma an fitar masa da kuɗi.
Kuma an bashi kuɗin sa. To idan aka samu irin wannan, mu idan muka mutu ranar gobe, ranar lahira, ka gane cewa ma'aurin da aka yi wa Sayyidina Abubakar, aka yi masa, aka auna masa ayyukan sa yi a lokacin da ke raye, da shi za a auna mana gaba ɗaya. Shin ta yaya kake za ku fuskanci mu? Ta yaya za mu fuskanci Ubangiji?
Annabi ya yi gaskiya.
Don haka shi sha'anin rayuwa wani hange ake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tudun mai ake dalago, to lokacin sai ga hangen yaron kuma ya fi na wani babban. Kaga dai a matsayina na shugaba na fati, ko in ce iyayen ƙungiya da kuka zaɓe mu, kai da kanka yanzu ka san na fi ka yawan shekaru, kuma wannan tunani da kai shi wallahi sai yanzu na ga amfaninsa, kuma tunani ne kai na alkhairi. A wannan babu wani matsala, kar ka damu.
Bari ba ka wani misali.
Na ji daɗin wannan jawabi.
Idan za ka tambayi Alhaji Idris mai shago, shekaran ji waccan bashi na karɓa a hannunsa na abinci da na ci.
Eh, na ji Alhaji Idris.
Saboda albashin da ake bani raba da jama'a ne, a cikin bashi ne.
Ka ci gaba da ayyuka na alkhairi, kuma aiki duk inda ka gani wanda za ka yi a yaɗa shi. Ni ma propaganda da wani tunani da nake ji wanda ya wuce tunani na, wallahi ka daɗa ɗora na akan layi, jikina ya yi sanyi duk da na fi ka yawan shekaru. Eh, ba komai, Allah yi mana jagora. Allah ya sa Allah mu mun fi so daga wannan tenuwa a ce next tenuwa ma ku ne.
Babu Allah Musa, na gode, na gode, na gode.
Allah ya mana jagora, ba komai.
Kai kira masu gyara, a za a zo gyara wallahi, ai za a wani gyara wallahi, za a gyara.
Ka same ni don Allah tunda wannan nauyi ne na jama'a, don Allah a yi a sauke nauyi.
Kai masu gyara ku zo da Allah. Ai ba sai an ku zo, ina jira ku zo haɗa aikin.
Wallahi jikina sai sanyi wallahi.
Haba, amma ka ba da aiki malam. Kallon maka ce sa ɗauko kayan da Allah, haƙƙi wannan abin za ka kira shi da Allah zo ka kama gyaran mu, kama musu. Haƙƙin jama'a ne akan mu. Sai muna mu zo muna a ba mutum kuɗi ba gaira ba dalili ya cinye ki musu aiki. Allah yana ganin ka, sai Allah ya ka da wannan abu wallahi tallahi.
Ya ka ji Daushe.
A'a, da tukuna.
Kafa ka a.
Ko da ma da tukunan ta kaice ma in maka gaba ɗaya maka to kan yanzu gaba ɗaya.
To. To.
Ka san buri na yanzu so nake sai na kau da honorable. Gaba ɗaya na kau da shi na gama baya doron duniya kurin a zaɓe ni.
A'udhu billah. A'udhu billah. Ai ka ji ɗau da ka ji.
Kar kai min iskanci fa.
Kaga wa a da ka ji kaga fa nan cikin jeji muke, ni na zo ne na gaya ma gaskiya sai ka taye mu ba ka son gaskiya ne.
A
Duk mutumin da ba son gaskiya to ko tare yake da shedan.
mun zo mun tura mota kurin an tile mu da iska an rabu da mu.
Bari ka ji.
Mu muka yi honorable ɗin nan.
Duk ka ƙyale wannan. Ka fai dan Allah ne kuma Allah zai baka.
Ba da au ba da ɗan abin da zan samu ne ba ma kenan.
Dan Allah ka yi shi. To bari ka ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kaga mutum shine zai cece mu ko?
Sallallahu alaihi wa sallama. Ka kashe wallahi tallahi gaba ɗaya jiki na yi sanyi.
Aha. To kuma idan baka yi adalci ba ya za a iya cece ka? Zai ceci mutumin da bai da adalci ne?
Ƙwarai kuwa.
Kai kankan aka cece ka, an aka cece ka za a ce ka je ka ceci wasu.
Eh,
To baka yi adalci ba yaushe za ka yi wa wasu?
wallahi tallahi. Haka ne.
To don haka ka dubi girman Allah.
Kaga ana cewa zan yi ceto mata ta zan ɗauka.
To ai ka ji.
Haka ne, haka ne.
Shikenan kai kawai ba ka da yan uwa ba ka da iyaye, kaga to ba ka yi adalci ba tun daga nan.
A iyaye da dama su gaba ɗaya sun yi gaba. Ka san iyaye ai gaba suke da mu.
To dan Allah dan Annabi da wuce ka shiga taitayinka.
Kaga Allah maka albarka.
Yauwa ka shiga taitayin.
Allah maka albarka.
In yau kai ne ba kai ne gobe ba, kar ka je ranar hisabi ka zo kana da ka sani.
Abin da isa. A'a, ba zan yi ba.
To kai dan Allah, kai dan Allah ka dubi girman Allah.
Ba ma zan yi ba ai. Ai in Allah ya taimaka.
Eh.
To muna guri muna gidan aljanna tare da gyati mata da tsohona da matata da ƴan uwana gaba ɗaya da kai.
To dan girman Allah, to dan Allah dan Annabi ka kyala kansilan nan.
Na rabu da shi.
Yauwa dan Allah dan Annabi.
Kaga ni fa ko mai nake fa indai aka ce ma'aiki ya ce a aikata kaza na alkhairi ne, to sai na iya bakin gwargwado na aikata. Idan kuma ma'aiki ya hani aka ce ma'aiki ya yi hani, hadisin ma'aiki ya ce kar a yi kaza, to in dai na dafa ba zan aikata ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, haba, haba.
Eh, ba zan aikata ba wallahi tallahi.
Ai duk musulmi na gari shine mai son abu na gari saboda Allah duk abin da kai na kuskure ai kuma ka zama abokin shedan saboda Allah.
Bare eh, yanzu idan ka ga wannan rabin ka ce masa da Allah ya yafe ni.
To,
Eh, ka ce masa iyafe ni.
To
Kuma harkar na zan zo in zauna tare da shi.
Ah!
Eh, zan zo zauna tare da shi.
Yawwa.
Idan Allah ya gaba ni ma zai samu wani ɗan mukami karo. Kuma sai kara.
Yawwa, mai taimaka aikin alheri shi zai ga alheri.
Wallahi.
Ai kowa aikata alheri zai ga alheri.
Wallahi mai
Da Allah a ci gaba da abu.
In ba dan mai taimako ba ne da tuni ya kau.
To da Allah a ci gaba da bijirewa shedan.
Yadda aka ɗauko galan ɗin bakin man nan da dutsuna guda biyu. Samira ta karya kwana a guje. Allahu akbar. Ashe kanwar honorable ce. Ya baba kunkumi mai yare da ta yebo duwatsu. Ta mangaje hankaka ta kwashe a guje. Ya kiyaye. Shi ma gabari. Zai ɗebo mana wannan kunkumin mai mai ruwan tukumban nan.
Malam Ibro.
Ya gari?
Alhamdulillah. Da Allah gurin ka nazo.
To.
Dangane da abin da ya faru a baya, na zo na same ka har gida kan wata buƙata tawa da ta taso akan waɗannan yara kansiloli da suke wannan fati namu.
Eh, haka ne.
Wallahi Malam Ibro, sai daga baya duk da na ga wasu abubuwan na gane gaskiyar al'amuran yaran nan, wallahi in dai ba a yabe su ba to ba za a kushe musu ba. Wallahi Malam Ibro.
Ai ni na gaya ma.
Wallahi yaran nan.
Mai hankali shi yake gane ɗingihin kwaɗo.
Wallahi haka ne. Ta magana mun riga ya ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka.
A'a to.
To kaga dai ni a nan wallahi na yi hankali. Kuma kuskuren da ne wallahi na fi jin kunya yaran nan hankaka kansilan nan goro.
Ye.
Don Allah ka bashi haƙuri.
Ni abin da ya sa ka ga duk abin da kai ban damu ba. Ita siyasa 'yan ra'ayi ce.
Ra'ayi ce.
Cin ɗan wake da diga.
Haka ne.
Ra'ayi ne cin ɗan wake da diga.
Hankali. Dan wake ya diga. Ai zai daɗe bai je baki ba. Sai da mataimaka. To Malam Ibro, don Allah a yi haƙuri. Da kai ɗin da na zo har gida na ci maka mutunci.
Ba komai.
Ba ku cin mutunci ba ne, hawara ce na nema bai yiwu ba.
Ba komai.
Tsakanina ni da kai sai alkhairi.
Eh, ba komai.
Allah ne ya haɗa mu.
Madalla.
A su wannan yara da dukkan mu shugabannin fati da jama'a da suke ciki, Ubangiji Allah ya mana jagora.
Amin.
Wannan shugabanci Allah ya sa mu gama lafiya. Dan a daɗe ne sai gaskiya.
Ya haka ne.
In dai za ka yi duk abin da za ka sa gaskiya, ba za a taɓa cewa gaskiyarka ta ƙare ba. Sai dai ce ƙaryarka ta ƙare.
Ba kamar can garin ba.
Ba wa ya gaya masu. Ba su suka sai ala lillahi illa wallahu da wannan dan kunama ne ku zaɓa mai jawa uwa jifa. Ba da kun sun zaɓa ba.
Kai.
Wani kai ana in an je ku aka tashi ku kaɗa cewa shugaban ƙaramar hukumar ku ne.
Ba ni ainihin ana taron ciyamomi ba ka nuna na ciyaman ɗinmu. Ka nuna ya ce duk haka kuke uwa dodo? Kai. Kai. Wala gaba ɗaya bakin nan ba hiri.
A lokacin kai karatun ta naɗa kace to wannan mutanen da suke rawar ƙafa za su zaɓi ruwan dahuwar kansu.
Kai kai.
Aka ce Ibro ba haka ba.
Ai tsuntsun da ya ja ruwa.
Ya yi ruwa kan maka.
To.
Kuma juma'a dama da za ta kyau ai tun daga Laraba ake gade ta.
To ji naka. Ba komai. Ba komai.
Allah ba mu alheri.
Madalla.
Eh, Allah ya mana jagora.
Madalla, ba komai.
Su kuma waɗannan Allah ya sa su gane. Yawwa, su gane su dawo ga su gane gaskiya gaskiya ce.
Ai wanda yi nisa baya jin kira.
Yawwa, shugabancin nan fa a nan mutum ya ga ishara kuma ranar gobe Ubangiji babarka zai shiga.
Don mu dai wajejen namu dai duk selection ne.
Ya za a yi?
Mun haɗu da 'ya'yan miss.
Ba komai. Maza da sun yi gaskiya kaga min ɗin sai amfani, amma da ba su yi ba su ake cikin wahala ba.
Ai dai ka tara kuɗi.
Eh, na gode.
Eh, za ka sai kilishi. Ka tara kuɗi duk biyar mulki dole a koma sai da kilishi.
Dole a koma sana'a.
Wai ga yaƙin bankare. Kai, wai, na ana taron ciyamomi.
Ke ta ce wannan shi ne shugaban ƙarama kuma ta ku.
Wallahi tallahi.
Da to yi mana ku ba ko mu.
Ah, ni ban taɓa ganin ciyaman baki ba hiri ba he namu.
Wargaji.
Da rabe suna wani gari Ganjarma.